Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun hikayar Masunci da Ifritu. Wanda muku manta ba, Masunci yana baiwa Ifritu hikayar Sarki Yunana da Boka Riyana. Za mu tashi daga inda muka tsaya, amma kafin nan kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa a tashar mu ta Hausa Novel TV, domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da ma wasu shirin namu da zarar mun ɗora. Sarki Yunana ya tayar da manzo ya aike shi gidan Boka Riyana da saƙon cewa ya zo maza, sarki na neman sa a fada. Da saƙo ya ishi Boka Riyana, ya yi mamaki yana cewa a ransa, ba yanzu muka rabu da sarki ba, mai yiwuwa wata kyautar ce zai ƙara yi mini. Wannan sarki dai baya gajiyawa da yin alheri. Ya tashi da sauri ya bi bayan manzon sarki zuwa fada yana mai farin ciki, bai san abin da waziri ya ƙulla masa ba da kuma abin da Allah ya ƙaddara zai same shi. Tamkar yadda aka faɗa a cikin zance cewa, ya mai tsoron zamani, kasance amintacce, dukkan al'amari yana fitowa daga wanda ya shimfiɗa ƙasa. Ƙaddara ta kasance ba ta hannuwa, dole a amince daga abin da aka ƙaddara. Bari abin da Allah ya so shi ne matabbaci, shi ke hukunta mahukunta. Lokacin da Boka Riyana ya hallara fada, sarki ya ce da shi, ko ka san dalilin da ya sa na kira ka cikin wannan lokaci? Boka ya ce, wa ya san gaibi ban da Allah Maɗaukakin sarki? Sarki ya ce, na kira ka nan ne domin in kashe ka in raba ka da ranka. Boka Riyana ya yi al'ajabi da jin waɗannan kalamai na Sarki Yunana, waɗanda bai yi zaton ko a mafarki sarki ya faɗe su ba. Ya ce, laifin me na yi ya sarki? Sarki ya ce, na samu labari cewa kai manzo ne daga wani maƙiyina daga cikin sarakuna, an turo ka an yi jinga da kai domin ka kashe ni ba tare da jama'ata sun ankara ba. Allah ya sanar da ni nufinka, don haka yanzu zan kashe ka kafin ka kashe ni. Daga nan sarki ya yi tsawa ga Hauni ya ce, sare kan wannan mai shishshigi mu huta da sharrinsa. Boka Riyana ya durƙusa gaban sarki yana rantsuwa cewa babu wanda ya turo shi domin kashe sarki. Ya ce, ya sarki, ina roƙonka ka bar ni Allah ya barka, kada ka kashe ni Allah ya kashe ka. Boka ya marairaice yana ta roƙon sarki kamar yadda na yi ta roƙonka ya kai Ifritu, cewa ka bar ni Allah ya barka, ka kashe ni Allah ya kashe ka. Amma ka ƙi jin roƙona, gashi yanzu Allah ya mallaka mini kai a hannuna. Masunci ya ci gaba da ba Ifritu labari ya ce, Sarki Yunana ya ce da Boka Riyana, ba ni barinka ya boka, ba na aminta har sai na ga an kashe ka. Ka warkar da ni da waina wadda na riƙe ta a hannuna ba tare da na ci ko na sha ba. Idan na barka za ka iya kashe ni da wani abu da zan iya shaƙa ga hancina. Babu makawa ga kisanka. Boka ya yi lallashin duniyan nan domin sarki ya ƙyale shi, amma sarki ya ce faufau sai an kashe shi. Da Boka Riyana ya ga babu makawa sarki zai sa a kashe shi, ya yi baƙin ciki, ya tuna irin alherin da ya yi wa sarki na warkar da shi daga cuta da kuma irin sakayyar da sarki ke shirin yi masa. Ya fashe da kuka yana cewa, ka wanzar da ni Allah ya wanzar da kai, kada ka kashe ni Allah ya kashe ka. Hauni ya matsa kusa gare shi, ya zare takobi ya ce, yi mini izini ya sarki. Boka ya ce, idan wannan shine sakamakona gare ka ya sarki, haƙiƙa ka yi mini sakayya irin ta mai waina. Sarki ya ce, wane ne mai waina? Wacce irin sakayya ya samu? Boka ya ce, ba ni da kwanciyar hankalin da zan faɗa maka wannan labari. Ina roƙonka don Allah ka wanzar da ni, Allah ya wanzar da kai. Ya sake fashewa da kuka. Kukan Boka Riyana ya ba kowa tausayi cikin fada, amma ban da waziri. Daga nan sai wani hakimi ya miƙe tsaye ce, ya sarki, ina roƙonka ka fansar mini da jinin wannan boka, mu dai ba mu ga wani laifi da ya yi maka ba sai alheri.
Shi ne wanda ya warkar da kai daga cutar da ta gagari dukkan bokayen ƙasarka, me ya fi wannan zama alheri? Sarki ya ce da shi, "Ashe ba ka lura ba, ya warkar da ni da wani abu da na riƙe ga hannuna ba tare da na ci ko na sha ba, kuma ba tare da na shafa ga jikina ba. Idan na bar shi zai iya kashe ni daga wani abin da zan iya shaƙa ga hancina ba tare da kowa ya sani ba. Ni ina jin tsoron cewa shi manzo ne daga maƙiyana, ya zo domin ya nemi yardata in ya kusata ga jikina in amince masa, sa'an nan shi kuma ya kashe ni da sihirinsa. Wallahi hankalina ba zai kwanta ba har sai an kashe shi." Yayin da Boka Riyana ya sakankance babu makawa sarki zai sa a kashe shi, ya kai Ifritu sai ya ce da sarki, "Tunda ya kasance babu makawa ga kisana, ka jinkirta mini ya sarki in tafi gidana in wasicci iyalina, in yi sallama da maƙwabtana, in rarraba littattafaina na bokanci, in damƙa su ga hannun bokayenka, waɗanda ko bayan raina za su yi amfani ga jama'ar ƙasarka. Sannan ina da keɓaɓɓun littattafai na ɗibbu, in kawo maka su a matsayin gaisuwa gare ka, ka ajiye su cikin taskarka." Sarki ya ce, "Waɗanne irin keɓaɓɓun littattafai ke gare ka? Me yake cikinsu na ɗibbu?" Boka ya ce, "Mafi ƙarancin sihiri da ke cikin waɗannan littattafai shine, idan ka kashe ni, ka datse kaina, ka riƙi ɗaya daga cikin littattafan nan ka buɗe waraka uku, ka karanta layi uku na rubutun da ke ciki daga hagu, ka tambayi wannan kai nawa dukkan abin da kake so, zai baka amsa. Sarki ya yi al'ajabi da jin wannan zance na boka, ya yi mamaki gayar mamaki, ya ce, "Yanzu idan na sare kanka, kan ne zai yi zance da ni?" Boka ya ce, "Na'am ya sarki, wannan kaɗan ne daga cikin asirai da ke cikin wannan littafin." Nan take sarki ya haɗa boka da dogarawa suka raka shi gida ya yi dukkan abin da yake so, suka dawo da shi. Dogarawa suka raka boka Riyana ya tafi gidansa ya biya dukkan buƙace-buƙacensa. Ya riƙi littattafai a hannunsa suka koma wurin sarki, suka tarar da wuri ya cika jama'a, kowa yana so ya ga yadda kan boka zai yi magana bayan an sare shi. Wuri ya zama tamkar furen gona mani'imciya. Boka ya gabata gaban sarki, ya fito da tozali cike da garin magani, ya ce a samo masa faifai da yashi. Aka kawo masa. Ya zuba yashi bisa faifai, ya zana wasu dalamusai bisa yashin, ya barbaɗa garin magani, sannan rubutun da ya yi. Ya miƙa wa sarki wani tsohon littafi ya ce, "Riƙe wannan littafi ya sarki, idan aka sare kaina a aza shi bisa wannan faifai, jinin da ke zuba zai tsaya. Ka buɗe takarda uku daga cikin wannan littafi, ka karanta shaɗara uku daga cikin rubutun da ke hagu, ka tambayi kan duk abin da kake buƙata, zai amsa maka." Sarki ya karɓi littafi ya sa aka sare kan boka aka aza bisa faifai, nan take jinin da ke zuba ya tsaya. Sarki ya murza littafi domin ya buɗe takardunsa ya ga abin da ke ciki. Takardu sun liƙe da junansu saboda tsufan littafi, don haka sai sarki ya jiƙa yatsunsa da yawun bakinsa, ya buɗe takarda ta ɗaya, ya sake jiƙa yatsunsa a cikin bakinsa, ya buɗe takarda ta biyu, ya maimaita haka a takarda ta uku, amma bai ga rubutun komai ba a ciki. Ya ce, "Ya boka, babu rubutu cikin wannan littafi." Kafin rayuwar boka ta fita daga jikinsa, sai kai ya amsa, "Ka ƙara buɗe wasu waraka uku." Sarki ya ƙara tsoma yatsunsa cikin baki, ya buɗe waraka ta huɗu da ta biyar. Kafin ya buɗe ta shida, guba ta hau kansa. Nan take ya ji jikinsa ya ɗauki zafi kamar an jefa shi cikin wuta. Hankalinsa ya fara fita daga jikinsa, bakinsa ya fara kumfa. Daga nan sarki ya fahimci abin da ya faru. Boka ya shammace shi ta hanyar barbaɗa masa guba a littafi, ya kuma ci ta hanyar tsoma yatsunsa a cikin baki. Ya yi kururuwa yana cewa, "Na faɗa cikin sammu, ka taimake ni ya boka, kada ka kashe ni." Kan boka Riyana ya ce, "Ashe ban faɗa maka ba, ka wanzar da ni Allah ya wanzar da kai, kada ka kashe ni Allah ya kashe ka, amma ka ƙi jin roƙona.
Baka ji yadda wani mai hikima ya ce ba, kun yi gwaninta, gwanintarku ta tsawaita a cikin lokaci kaɗan, kun yi hukunci na rashin adalci, kun yi zalunci, zamani ya zalunce ku, wannan da wancan, babu zargi ga zamani, da kun yi mana adalci da mun saka muku. Boka na gama wannan zance ransa ya fita, sarki ma ya faɗi ya mutu cikin lokacinsa. Masunci ya ci gaba da cewa, ka sani ya kai Ifritu, da sarki Yunana ya bar boka Riyana da Allah ya bar shi, amma da ya yi nufin kashe shi sai Allah ya kashe shi, hakanan kai ma, da ka bar ni da Allah ya bar ka, amma da kai nufin kashe ni sai Allah ya mallaka mini kai a hannuna. Babu makawa yanzu in jefa ka cikin bahar, in gina ɗaki a nan in zauna, in hana kowa yin su a wannan bahar. Idan na mutu ɗana ya gaje ni, idan ya mutu ɗansa ya gaje shi, har zuwa ranar tashin kiyama ka dawwama cikin wannan bahar. A nan Asbahi ta riski Shaharzad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na shida Shaharzad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki. Masunci ya ci gaba da cewa Ifritu, da ka bar ni da na bar ka, amma tun da ka yi nufin kashe ni to ni ma zan kashe ka da ɗauri cikin wannan ɓatta. Ifritu ya yi kururuwa ya ce da shi, don Allah kada ka aikata haka gare ni, idan na kasance ni mugu ne, kai ka kasance mai alheri ne. Ya zo ga misalin waɗansu mutane suna kyautatawa waɗanda ya cuce su, aikin mamugunci ya ishe shi kaya, tamkar yadda ta faru ga wata uwar ɗaki da marainiya. Masunci ya ce, menene labarinsu? Ifritu ya ce, wannan ba lokacin labari ba ne gare ni, ina ɗaurarre cikin kurkuku, sai ka fitar da ni zan faɗa maka labarinsu. Masunci ya ce, babu makawa sai na jefa ka cikin bahar, babu wani daɗin baki da zai sa in fasa aniyata. Ifritu ya ce, ka fitar da ni wannan lokacin mutunci ne, na yi maka alkawari ba zan cuce ka ba har abada, zan amfane ka da abin da zai ishe ka da iyalinka har abada. Da masunci ya ji wannan zance na Ifritu, ya rantsar da shi da sunan Allah mai girma akan ba zai cuce shi ba idan ya fitar da shi. Ifritu ya ɗauki alkawari tare da rantsuwa ba zai cutar da masunci ba, tsakaninsu sai dai alheri. Masunci ya buɗe ɓatta, hayaƙi ya fito ya sama, bayan ya gama taruwa wuri guda ya zama Ifritu madaidaicin halitta. Ya karɓe ɓatta daga hannun masunci, ya matsitsige ta cikin hannunsa ya jefa cikin bahari. Ya shaƙi iskar duniya sosai, sa'an nan ya dubi masunci ya fashe da dariya. Da masunci ya ga haka hankalinsa ya tashi, tsoro ya kama shi har ya yi fitsari cikin wandonsa bai sani ba, ya ce a ransa, wannan bata kasance alamar alheri ba daga wannan mamugunci. Sa'an nan ya yi ƙarfin hali, muryarsa na rawa ce da shi, ya Ifritu, ka cika alƙawari. Allah maɗaukakin sarki na cewa, ku cika alƙawari domin shi abin tambaya ne ranar lahira. Ka tuna sai da kai alƙawari game da rantsuwa cewa ba za ka cutar da ni ba bayan na fitar da kai. Idan ka warware alƙawarin nan Allah zai saka mini, domin shi mataimaki ne ga wanda aka zalunta. Ka dai ji abin da ya faru tsakanin Boka Riyana da Sarki Yunana. Ifritu ya sake yin wata dariya ya ce, ni ban kasance cikin masu saba alƙawari ba, ina farin ciki ne da Allah ya kuɓutar da ni daga wannan kurkuku ta hannunka. Ɗauko komarka ka biyo ni mu tafi ya kai masunci. Masunci ya naɗe komarsa, Ifritu ya wuce gaba yana biye da shi ba tare da ya gaskata kuɓuta daga hannun Ifritu ba. Suka yi tafiya kaɗan suka isa wurin wani dutse mai faɗi mara tsayi, suka haushi suka gangara ƙasa. Masunci ya ga sun shiga wani daji mai yalwar tsire-tsire da itatuwa. Bayan sun ɗan yi tafiya kaɗan cikin wannan daji sai suka iso gun wani tafki wanda waɗansu duwatsu guda huɗu suka zagaye. Da zuwansu Ifritu ya umarci masunci da ya jefa komarsa a cikin tafkin ya yi su. Ruwan tafkin kalau-kalau yake, ana iya ganin komai da yake ƙarƙashinsa. Masunci ya ga kifaye launi daban-daban a cikin tafkin, wasu farare, wasu jajaye, wasu rawaya, wasu koraye.
Masunci ya yi al'ajabi da ganin irin waɗannan kifaye waɗanda bai taɓa ganin kamar su ba. Ya jefa komarsa ciki ya jawo ta, ya iske kifaye guda huɗu a ciki, kowanne launinsa daban. Masunci ya farin ciki da kama waɗannan kifaye. Ifritu ya ce da shi, "Ka tafi da waɗannan kifaye wajen sarki, zai saye su da daraja, ka samu abin da za ka saya wa iyalinka abinci, ka riƙa zuwa nan kullum kana yin su. Duk lokacin da kake so, idan ka kama kifin sai ka kai wa sarki, zai saye su da tsada. Ina fatar za ka karɓi hanzarina, domin wannan shine alherin da nake iya yi maka a halin yanzu. Na kasance cikin ɓata tsawon shekara 1800, ban san yadda duniyar take ba. Ina maka ban kwana, sai an jima." Ya bugi ƙasa da ƙafarsa, ƙasa ta kece ya shige ciki ta koma ta rufe. Masunci ya kama hanya ya koma gida, yana cike da mamakin abin da ya faru tsakaninsa da Ifritu da kuma waɗannan kifaye masu launi daban-daban. Masunci ya ɗauki kwatarniya ya cika ta da ruwa, ya zuba kifaye a ciki, ya ɗauka ya nufi gidan sarki kamar yadda Ifritu ya umarce shi. Da ya iso gidan sarki aka yi masa iso, ya gabatar da kifaye ga sarki. Sarki ya yi mamaki gayar mamaki akan waɗannan kifaye da bai taɓa ganin irinsu ga siffa ko halitta ba tsawon rayuwarsa. Ya karɓi kifi ya ba wazirinsa ya ce a kai su ga yarinya mai dahuwa, a baiwa masunci dinare 400. Waziri ya karɓi kifi ya sallami masunci, sa'an nan ya nufi wurin yarinya mai dahuwa da su. Wannan yarinya ta kasance kyauta aka yi wa sarki da ita daga sarkin Rum, tana ɗaya daga cikin gwanayen girki waɗanda sarkin Rum ke ji da su. Tun da aka ba sarki kyautarta tsawon shekara 3 bai taɓa gwada ta ga dahuwa ba, sai ga waɗannan kifaye yake so ya gwada iya girkinta. Da waziri ya kawo mata kifaye sai ya ce da ita, "Karɓi waɗannan kifaye, wani masunci ne ya kawo wa sarki gaisuwarsu. Tun da aka kawo ki sarki bai jarraba ki ga dahuwa ba, yau yana so ya ji irin gwanintarki ta ɓangaren girki, da fatan za ki faranta masa rai da daddaɗar dahuwar tamkar ƙwayan surarki, tamkar kyawun surarki." Yarinya ta karɓi kifaye ta wanke su ta yayyanka ta jera su cikin kaskon dahuwa, ta tashi domin haɗa shauran kayan dahuwa. Da ta gama shirya komai ta zo za ta hura wuta, sai ta ga kifaye sun koma yadda suke kamar ba a taɓa yanka su ba. Yarinya ta yi mamakin wannan abu matuƙar mamaki. Daga nan sai bangon ɗakin dahuwa ya tsage, sai ga wata yarinya ta bayyana, madaidaiciyar tsayuwa, matsawaiciyar ƙunduƙuƙi, matozalciyar ido da fuska, mai haske da kama marinjayiya, mai haske da kama marinjayiya. Wannan yarinya ta cika komai na siffar kyau, tana sanye da tufafi mafiya kyau da daraja, wuyanta da mundaye na zinariya, haka ma yatsun hannayenta cike suke da zobba na zinariya. Tana riƙe da wata sanda ta farin ƙarfe ƙirar siniya mai tsananin tsadar da za ta iya ƙarar da taskar Kisra. Ta nuna kifaye da sandar hannu ta ce, "Ya kifi, ya kifi, shin kuna nan kan daɗaɗɗen alƙawari?" Kifaye suka ɗaga kawunan suka ce gaba ɗaya, "Na'am, na'am, in kin cika mu cika, in kin walwale mu walwale, in kin koma mu koma, in kin kyauta mu saka miki." Sai ta sanya sandarta cikin kaskon dahuwa, nan take kifaye suka ƙone ƙurmus suka koma tamkar gawayi, ta fita ta hanyar ta shigo. Da yarinya mai dahuwa ta ga wannan al'amari sai ta faɗi ƙasa sumammiya. Ba ta farfaɗo ba sai da waziri ya shigo domin karɓar kifi ya kai wa sarki. Da shigowarsa ya ce da ita, "Ɗauko kifi ki kai wa sarki, yana can yana jira." Yarinya ta fashe da kuka ta ce, "Wanda ya fara shiga yaƙi shi ake fara kashewa." Ta nuna wa waziri kifi ƙonanne tamkar gawayi, ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta faɗa masa. Waziri ya yi al'ajabi da jin zancenta ya ce, "Wannan wani irin abu ne mai ban mamaki, ina so in gani da idona." Nan take waziri ya sa aka nemo masunci, ya umarce shi da ya kawo masa kifaye huɗu irin waɗanda ya kawo wa sarki. Masunci ya fita ya nufi tafkin nan da ke bayan dutse a bayan gari, ya baza komarsa cikin ruwa ya jawo, sai ga kifaye huɗu a ciki, ja da fari da kore da rawaya.
Ya ɗauka da sauri ya kai wa waziri. Waziri ya karɓi kifi ya ba shi dinare albamiya. Masunci ya tafi yana murna. Waziri ya shiga da kifi wurin yarinya mai dahuwa ya ce, "Karɓi wannan kifi ki dafa su, ko na ga wannan abin al'ajabi da idona." Yarinya ta tashi ta gyara kifi, ta saka shi cikin kasko, ta aza bisa murhu, ta kunna wuta. Nan take bangon ɗakin dahuwa ya tsage, wutan murhu ta mutu. Yarinya ta bayyana tana sanye da tufafin alfarma da sanda ta farin ƙarfe riƙe ga hannunta. Ta nuna kifaye da ke cikin kasko da sandar da ke riƙe ga hannunta ta ce, "Ya kifi, ya kifi, shin kuna nan kan daɗaɗɗen alƙawari?" Kifaye suka ɗaga kawunansu daga cikin kasko suka ce gaba ɗaya, "Na'am, na'am, in kin cika mu cika, in kin walwale mu walwale, in kin koma mu koma, in kin kyauta mu saka miki." Sai ta sanya sandarta cikin kasko, nan take kifaye suka ƙone suka koma tamkar gawayi. Ta fita ta hanyar da ta shigo. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. Mu ma a nan za mu katse namu zancen mai daɗin saurare. To jama'a, kada dai ku manta kuna sauraron littafin Hikayar Masunci da Ifritu daga bakin Nishirahi Usman Inkiya da na fasin a tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.